Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi canjaras da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United a wasan farko na gasar Premier ta ƙasa wanda suka fafata a filin wasa na Sani Abacha da ke unguwar Ƙofar Mata ba tare da 'yan kallo ba. Rashin yin wasan na Kano Pillars ba tare da 'yan kallo ba ya biyo bayan dakatarwar da hukumar lura da gasar Premier ta ƙasa ta yi mata tun lokacin da aka gudanar da gasar ƙungiyoyi shida na gasar Premier ta ƙasa a birnin Ikon jihar Lagos, sakamakon shiga fili da magoya bayan ƙungiyar ta Kano Pillars suka yi a yayin wasan da suka fafata. A ɗaya daga cikin wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers, jami'an tsaro da marubuta labarin wasanni su ne kaɗai suka samu shiga kallon wannan wasa da aka gudanar. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Abdullahi Musa, shine marubuta labarin wasanni da suka kalli wasan suka zaɓa matsayin wanda ya fi kowanne nuna bajinta da taka rawar gani a yayin wannan wasa da aka fafata. A ragowar wasannin makon na ɗaya da aka fafata a filaye daban-daban a faɗin ƙasar nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ifeanyi Uba ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adamawa United da ci 1 mai ban haushi. An yi 1-1 tsakanin Warriors da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United. Abia Warriors ta doke Katsina United da ci 2 babu ko ɗaya. Wikki Tourists ta samu nasara akan Jigawa Golden Stars da ci 2-1. Delta Force da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa Starlets sun tashi kowace ƙungiya na da ci ɗaya. Sai dai Heartland a gida ta yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mountain Fire na garin Ikon jihar Lagos ta ci 1 babu ko ɗaya. Plateau United sun doke Lobi Stars da ci 3-1. Ƙarshen rahoton kenan, Spasho Bala ci ɗayan gurasa daga fagen wasan.